Ce dalili na abin da ya kawo mutanen da har suke iya daga yatsa. To duk lokacin da aka samu rauni wajen karantar da akida, ko shakka babu wallahi za a samu matsaloli ta rashin fahimtar addini fiye da yadda kuke tunani. Shi yasa a koda yaushe ba ma gajiyawa, duk majalisosin mu za ku ga ba ma wasa da abin da ya shafi sha'anin aƙida. To don haka yasa a koda yaushe wannan littafi za ka ga ba ma wasa da ire-iren su. Wannan Sharhu Usul Salasa ne, malamai wajen guda uku ne suka yi masa ta'ali, suka yi wannan masa, wato ainihin suka yi bayani a kansa. Kaga na farko akwai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, na biyu akwai Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, na uku akwai Sheikh Salih Ali Sheikh. Wannan littafin muna karantar da shi a masallacin Malam Sha'ibu da ke nan Karo, Abuja, a duk ranar Asabar. To don haka irin littafan nan ana karantar da su da irin su Fathul Majid da Qaulul Mufid, ba zai sa da irin su Kashfu Shubuhat. Idan ana karantar da mutane zai wuya irin wannan abin da mutanen nan suke cusa mutane na bakar aƙida ta yi tasiri a ko'ina. Wannan shine. To don haka yasa muke isar da wannan sako zuwa ga mabiyan da ke bin shafinmu da kama daga ko'ina. Ku saurari wannan bayanin da kyau na bayanin da wannan yaron ya yi ma Asadus Sunnah da rashin kunya da ya masa, har da maganganu muna karan ya ce kaza kaza, hasada ne ma zunzurutu ke damun shi. Asadus Sunnah ya tara gemu, ya yi kaza, shi ba abin da ya tsole mishi ido irin ya ga Asadus Sunnah ya ƙoshi, Allah ya rafa masa asiri, shi ne abin da ya dame shi. Kuma dama Hausawa suka ce hasada ga mai rabo taki ne. Shi yasa Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya karkare cikin Suratul Nasi, ya karkare da wani baiti mai cike da fasaha, yake cewa wato ainihin idza arada Allahu nashara fadilatin duyat ataha laha lisan hasudi walau la ishti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dhiba al-fur'ud. Idan Allah ya nufin ɗaukaka falalan wani, yakan ɗora shi ne a bakin mahasada. Shi yasa wani ke cewa isbir ala madhil hasudi fa inna sabaraka qatiluhu an-nar ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu. Wannan dai shine a taƙaice bayanin da nake so yi akan wannan matakin. Sannan sai ya ce wai ya za a yi a da Asadus Sunnah in zai a wato ainihin kare, ya ce zai ka a Asadus Sunnah ya ce gwara ya taba alfarman wani ya kare manzon Allah da ya kare wani ya taba alfarman manzon Allah. Sai ke cewa ya za a ina aka ce sai ka taba alfarman wani ne za ka kare manzon Allah? Me yasa sai an taba shehu ne za a kare manzon Allah? To ai muna kare annabin ne ta dalilin matsalar ta fito ta ɓangaren, wato matsalar ta fito ta ɓangaren wato ainihin shi ɓangaren shi shine yasa muke magana a kai, saboda daga nan ne aka ɗauko maganganun da aka fara cin mutuncin annabi a kai. To don haka wannan shine abin da yasa muka yi magana a kan dole sai an taɓa shi, saboda daga nan ne aka samu mutane suna kafa hujja daga maganganunsa. Kuma bisa ga alama shi ma ya fara ɗaukan hanyar da wa'incan suka ɗauka wajen taɓa mutuncin annabi, saboda ya ɗauko bayanai wanda yake nuna cewa za a ci mutuncin annabi ne, za a ce annabi zai taso daga kabari ya zo ya same su kuma ya ba su wata shari'a. Wannan mafaka ne da ake nema wajen cin mutuncin annabi. Kuma na faɗa akan cewa sun gina aƙidar su ne akan waliyai sun fi annabawa daraja, shi yasa har matakin ya kai ga ana cin mutuncin annabi akan waliyai, saboda su gani suke waliyai suna sama da annabawa. Kuma wannan ka'ida ce suka gina ta akan ƙarƙashin wani baiti da wani zindiki daga cikin su ya kawo, yace maqaman nubuwati afdalu maqaman nubuwati fil barzakhi fuwaiqar rasul dunal wali. Haka ya faɗa. Wato ma'ana matsayin wali yana sama da matsayin annabi da kuma wato ainihin a sauran manzanni. To sun faɗa haka, kuma shi ya wannan maganan ta saba ma Alkur'ani, saboda Allah sai da ya kasa mutane kashi-kashi, da ya tashi sai ce wa may yudi'ir la'a war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce wasiddiqina washuhada, sai ce wasalihun.
wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce wanda yi ma Allah biya da manzonsa, to yana tare da wanda Allah ya musu ni'ima daga cikin siddiqai, mina siddiqina wa shuhada, da wato ainihin ma annabi, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, daga cikin annabawa. Sai ce wa siddiqina, da siddiqai kamar sayyidina Abubakar, wa shuhada. Kenan bayan annabawa siddiqai za su biyo baya, wa shuhada. Shi yasa mahaifiyar Annabi Isa Allah ya ce wa ummuhu siddiqa, saboda falalanta. In ma za a samu wata ta zama annabiya, to kamata yi maman Annabi Musa da wato ainihin maman Annabi Isa su zama annabawa. To sai Allah ya ce wa shuhada, da shahidai kaman sayyidina Hamza. Sai ce wa salihin, Allah ya ce wa husuna ulaika rafiqa. Da haka wancan ka'idar tasu ta saba ma ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin faɗa akan wannan. To wannan shine takaitaccen bayani. Ita ce ka'idar da suka ɗora yasa suke fifita duk wani matsayi. Zaka ji suna ƙoƙarin su danganta shehu da annabi. Yasa wancan hadisin da zan zo kan shi yanzu shine kai tsaye da suka ce wato shehu ya tattaka ya tafi. Za ku ji abin da shi Malam Munir yake ƙoƙarin dangantawa kenan akan wannan ka'ida suka gina aqida, kuma mu ba mu yarda da ita ba, Allah bai yarda da ita ba. Shine shehu ya tattaka ya je mi'raji, ya je wajen Allah. Sai suka ce to a lokacin da Allah ya tattaro annabawa suka zo suka yi sallah, annabi ya jagoranci sallah, ba sun mutu ba ne? To ya za a yi mai inkarin wannan bayan ba mai inkarin wancan ba? Kenan me yake nuna nan? Ƙoƙari yake daidaita wayannan annabawan da wannan abin da shehu yayi. To kuma mu bai yarda da wannan ba. Baya da za a yi Allah bai saukar da aya hujja akan haka ba, kai ka kawo ka ce wai mu bi, saboda annabi bai gaya mana wannan ba, sahabbai ba su nuna mana wannan ba. Da haka matsala ta biyu ita ce matsala ta ƙarshe kuma da zan magana akan ta, shine matsalan hadisin da ya ɗauko yake cewa annabi ya faɗa, kuma ya zo ya tattauna ya raddi ga asalin sunna. Wato yaron nan da ya zo yana wannan abin bai fa san waye Asadus Sunnah ba, amma yanzu na tabbata ya san waye Asadus Sunnah, saboda da ya zo ya ce zai ce ya zo ya ce zai yi raddi alqanabilul qatila wai zuwa ga Asadus Sunnah. Raddi na farko, tun da ya ga Asadus Sunnah ya jiƙa masa aiki mai girma, har yanzu bai sake na biyu ba. Wa gaya maka a wato ainihin Barna Gabas ce, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Lokacin da Malam Asadus Sunnah ke tashan muƙabala, ai kai lokacin ma ba a san ka ma, baka taso ba, kai wayo ba ma, cikakken wayo wannan ma baka yi bare ma har a ce an san ka a gidan karatu, kai karatu. Kuma mu abin da muke so jama'a su fahimta shine, idan ya taso sai ce zai yi gyaran larabci, kuma mu ba shine abu mai muhimmanci a wajen ba, saboda galibin mutanen ma da suke sauraron ba sa fahimtar ma menene ma'anar nahawu. Galibi yan wato ainihin mabiya ne wanda ba wai da yawansu wasu ma ba su yi zurfi a karatu, so suke kawai a nuna musu ya za a su san yadda za a bauta ma Allah da gaske. Amma batun babin nahau, wai ka zo ka ce wannan fi'ili mudari'i ne, madi ne, wannan idafa ne, wannan kaza ne, nan wasali sama ya kamata a sa, nan wasali ƙasa ne, nan kaza, nan kaza ne, nan nasu, wato nan kaza, nan kaza ne, da ilabi kaza li irabi kaza ne. Ka zo ka ce wai za ka mutane bayani akan haka, wani wai ya gane. Kaga babu bukatan a bata mutane lokaci akan gyaran nahawu, bayan su mutanen ba wai nahawun suke bukatan ba, suna bukatan su san gaskiya ne. Amma sai zo ya bata lokaci ce kaza kaza. Kuma suna yin haka ne don su ɗauki hankalin wanda ke bayani akan gaskiyan, a koma rigimar larabci, a bar rigiman aƙida. Kuma mu ba wannan shi yasa wannan yaron da ya ɗauko bayani ya ce wa shi zai nuna mala Asadus Sunnah baki ma bai iya ja ba. Sai su tashi. Inda nake so jama'a su gano logon, idan an ɗauko magana ana tattauna, sai ya bar maganan. Idan ya zo ya maka raddi akan ta, sai ya ɗauko wata matsalan ya shigo da ita, domin ka bar wannan matsalan a koma kan wancan matsalan. Daga nan ya dinga ɗan waken zagaye da kai kenan. Daga nan jama'a su gaza gane ma akan me kuke tattaunawa. To shi yasa mu muke da wayo nisa da na gano shi, duk matsalar da ya ɗauko ban yadda in jira kanta sai mun gama da na farko. Shi yasa wannan da yana daga cikin dalilin da yasa ya daina min raddi. Kuma gashi nan yan nuna ta fara nunawa, ƙarshen shi ya fara wato ainihin ba za ka taɓa muka zauna lafiya ba. Hadisin nan da ya kawo, to hadisin da ya magana a kai shine da yake nema ya kafa hujja da ƙoƙarin danganta shehunansu da matsayin annabawa, ko a taso annabi, annabi ya taso daga kabari ya kawo masa ziyara, ko ya yi magana da Tijjani ya bashi wata shari'a. Shine wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami Fasayarani fil yaqzati. Duk wanda ya ganni a cikin bacci, to zai sanni zai ganni a farke. Suka dinga ruruta wannan hadisin suna hujja da ita, amma abin mamaki sun manta ba ruwaya ɗaya ba ne hadisin nan, ruwayoyi kamar yadda Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari cewa ruwaya ne har guda uku. Ruwaya na farko shine man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Sai ruwaya ta biyu, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani, ke zo a babin tashbihi da tamthili, faka annama ra'ani fil yaqazati. Da kuma ruwaya da ta zo, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati. Ma'ana na farko, wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. Na biyu, ruwaya ta biyu, man wanda ya ganni man ra'ani fil manami faka annama, ya zo da babin tafsili da tashbihi, ma'ana kaman ya ganni a wato ainihin a farke ne. Wannan a babin balaga, duk wanda ya sani tashbihi da tamsili zai gane bayanin. Sannan da kuma man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati. To wannan ruwayan ya zo duka guda uku, amma suka dinga rubuta ruwaya ɗaya saboda dan su kare mummunan aƙidarsu da suke ƙoƙarin yaɗawa, dan su toshe mutane daga bin asalin tafarki mai kyau. A taƙaice dai, bari ɗan hakaito mana wani bayani wanda suka kawo har fassara shida aka ma wannan. To sai suka ɗauki fassara na shidan wanda ita ce ta muni, wanda shine cewa duk wanda ya ga annabi wato zai a bacci, to lalle zai riƙa ganin annabin a farke, wanda ita ce mafi munin fassara, wanda Imam al-Qurtubi yayi raddi akan ta, ya ce wannan matsala ce wanda wannan fassara ce mummuna wanda ba zai taba tabbata ba, kuma ya saba ma wato ainihin Qur'ani da Sunna, tunda Allah ya riga ya rubuta cewa duk wanda ya mutu ba zai dawo ba, kuma babu inda Allah ya faɗa cewa idan annabi ya mutu zai riƙa dawowa. Idan dawowansa yana da muhimmanci zuwa gare su, ya dawo musu har ya zo, zai tabbata a haka. To lokacin da sahabbai suka samu rikici tsakaninsu, lokacin ne ya fi cancanta annabi da ya dawo ya warware rikicin, ba wai su a dawo a zo a same su ba. Lokacin da Abubakar da Umar suka samu rikici akan zakka, Abubakar Umar ya ce, Abubakar ya ce sai na yaƙi wanda suka hana tsakanin, suka hana zakka, suka raba tsakanin sallah da zakka, dan Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. Umar ya ce akan me zaka yaƙi mutanen da sun hana zakka kawai? Abubakar ya ce na rantse da Allah, idan sun hana abin da ko da abin da suka hana bai kai matsayin zakka ba, ya kawo matsayin abin wuya da ake radayawa, sai na yaƙe su akai. Annabi bai taso ya kashe rikicin ba, dole su suka fahimci junansu akan haka. Da matsalan khilafa, da matsalan matsala tsakanin Muawiya da Aliyu, har aka ta kashe-kashe, har annabi yana iya tasowa ya zo wajen su, bai taso ya hana kashe-kashen da aka yi ba. Duk da annabi ya kasance ra'ufur rahim ne, lil mu'minina ra'ufur rahim ne da Allah ya faɗa, amma duk wancan da ya faru bai taso ya kashe matsalar ba, sai matsalar su zai iya taso ya kashe. Dan Allah, a idan basira da addini, ku duba mana ku gani. Ya kuma ɗauko ya sake bayyana. Sai yasa nake gaya muku cewa wallahi abin da muke faɗi cewa ba su karatu ta tabbata, wallahi ba su karatun ba. Shine a babin da in suka gake gane cewa ba su karatu ba, shine su ɗauko aya su ce za su fassara, ko su ɗauko hadisi su ce za su fassara. Ya ɗauko aya wajen uku ko nawa ne, babban aya guda biyu da na iya zan iya baku misali da ita da ya kafa hujja da ita wajen kare wannan hadisin, wai shine wai aya da ta zo cikin suratul Baqara, ina ga aya ta 159 ne, da Allah yake cewa au kallazi marra ala qaryatin fa hiya khawiyatin ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa. Mutum ne ya zo ya ga alƙarya Allah ya kashe su, ya zo yana mamakin cewa ya zai Allah ya kashe wayannan mutanen, sai Allah ya kashe shi ya raya shi bayan shekara 100. An ce ya mutu yana shekara 40. Ya kafa hujja ya ce to idan Allah zai iya raya wannan mutumin bayan ya mutu, me ma ba aula zai raya annabi ya zo ya same su? Dan Allah, wannan ayar ya za a iya fasara ta haka? Wani malami ne a duniyan tafsiri ya fasara wannan? Kuma ina so jama'a su fahimta cewa idan za a fassara tafsir Qur'ani, baka isa ka fassara Qur'ani da iya larabcinka ba. Wallahi ahlul ilm shine su ne wa'inda suke iya fassara Qur'ani bisa tsarin da Allah ya aje. Shi yasa a haka Qur'ani wajen fassara shi ya kasu gida-gida. Shi yasa malamai suka kasa shi, akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, Fassara Qur'ani da Alqur'ani shine in ka kawo aya, a samu ayar da zai goyi bayanta ya warware bayanin. Shi yasa idan ka je ka duba ayoyi cikin Qur'ani da yawa, za ka gane cewa dole tafsirin Qur'ani bil Qur'ani ne zai iya warware shi. Babu lokacin da zan kawo muku misalai da yawa. Shi yasa a wani guri za ga kaman idan Allah ya faɗa cewa ya halicci sama a kaman cikin Suratul Sajda ya ce khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin, Allah ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6. Amma in ka koma cikin Suratul Fussilat, za ka ga kaman kwana 8 ne, da yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fil yawmayni wa taj'aluna lahu andada, sai ce zalika rabbil alamin. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati, sai ce ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Sai ce summa stawa ila samai fa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qala ataina ta'iina faqadahunna saɓa samawatin fi yawmaini. In ka hada, in ka irga a haka, zai baka kaman kwana nawa? Kwana 6, kwana 8. Amma in ka koma babin tafsiri ka lura da abin, zai baka kwana 7 ne, babu canji a cikin maganan Allah subhanahu wataala. Kenan ashe bai yiwa ka iya fasara Qur'ani da kanka, sai ka koma wajen ɓangaren malamai. Idan ko mutum ya ce zai fasara Qur'ani da kanshi, na rantsi da Allah za a bankaura da yawa. Aya a cikin Suratul Fatir, Allah ya faɗa ya ce inna Allaha yumsiku samawati, sai ce wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Allah ya riƙe sama da ƙasa dan su rubto muku a zahirin ayan, amma Allah ya ce wala in zalata, dole sai ka kawo takadiri, shine inna Allaha yumsiku samawati wal arda. Allah babu Allah, amma sai ka kaddara dan ma'anar ta fita yadda ya dace. Irin wayannan ayoyin suna da yawa cikin Qur'ani. Mutumin da ya ce ba zai bi salaf ba wajen fassara Qur'ani, magabata ba, dole akwai tafsirul Qur'ani bil hadith. Zaka fassara Qur'ani da goyon bayan hadisi. Yanzu misali kamar tafsirin Ibn Kasir, gashi mujalladi wajen huɗu, volume 4 nake da shi. A idan ya tashi a ka'idarsa yana fassara Qur'ani ne bil Qur'ani ko kuma Qur'ani bil hadis, kamar yadda na faɗa. Akwai tafsirul Qur'ani bil ma'thuri, maganganun sahabbai yana fassara Alqur'ani. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Alfawaid yake cewa al-ilmu qala Allahu qala rasulu qala as-sahabatu, ce laysa bitamwi. Ilmi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, babu laifi a ce sahabbai sun ce. To kamar yanzu Ibn Kasir, za ga a cikin littafin sa idan ya koro aya, yadda jama'a nake so su fahimci abin. Misali akwai ayan da Allah ya ce wa in minkum illa waridaha cikin Suratul Maryama, wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin ku sai ce ya bi ta kan gadan jahannama, siradi ya wuce. To anan sai ka ji sun ce qala Ibn Jarir haddasana Khallad bin Aslam haddasana Nadar, har dai zuwa da ƙarshe za ga ya zace qala Ibn Jarir haddasana Yaqub haddasana bin Ali, wato ainihin wato an Abi Salil an Gani, ya kawo bayanin. Sannan ya zo ƙasa ya ce wa qala Imamu Ahmad akan ayan fa. Ya sake zo ya ce wa qala Abdurrazzaq. Ɗinnan yana kama maganganun malamai ne akan yadda suka fassara ayoyin. Amma kai ka zo ka ce wai zaka zo ka fassara aya, a duk duniyar malaman tafsiri wani malami ne fassara maka ayan nan da alaka da wannan hadisin? Ya kawo mana malami guda ɗaya. Kuma baka isa baka ce kai zaka iya fassara Qur'ani da ka. Sannan akwai tafsirin Qur'ani bil lugha. Wani lokaci akan fassara Qur'ani da lugha. Kamar yanzu mai wannan tafsirin Aliyu Sabuni yana da voluntary, gashi nan, yakan fassara Qur'ani wani lokaci da balaga, ya fassara da luga. Idan ya kawo aya sai ɗauko sai ce albalaga tadammanatul aya ayatul karima min albalaga wal bayan wal badi wa anwa'an, wato ainihin da sauran bayanai wanda zai kawo da istifhamil lazi yurad bihi tawbih da bayanai. Yazo ya ce izlagan, yazo ya ce luga, a luga ma yazo ya kama kai da aya take. Sannan shi yasa Ibni wato ainihin Imamu Suyuti yayi wannan littafin domin yadda za a iya fassara Qur'ani da haƙƙinta yadda ya kamata. Gashi nan Al-Itqan fil Ulumul Qur'an, gashi nan mujalladi biyu ne. Ta yaya za a ka zo ka ɗauko aya? Ya sake ɗauko aya a cikin Suratul Baqara ya ce wannan ma aya ita ma tana goyon bayan maganarsa, summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sannan muka tashe ku bayan kun mutu. Idan Allah zai iya tasan Banu Isra'ila bayan sun mutu, ai Annabi Muhammadu shine min babu aula a tasho shi ya zo ya ba mu Tijani sako. Dan Allah wannan yayi kama da hankali? Yayi kama da hankali? Bai kama da hankali ba. Sannan shi yadda Allah yake ba da misali da wa'incan a tashe su bayan sun mutu, ai ba wai Allah aya yake nuna, dan ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta.